Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, kashi na 13, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Jikinta sanyaye ta ɓangaren Inna tana goge hawayen fuskarta. Zaune ta ga Aliyun kan dakali kusa da wani fulawa yana ta tuntsura dariya kamar mahaukaci. Haisam da ke kan kujera ya yi takumi yana ta kallonsa. Gabanta ya yi mugun faɗuwa, za ta juya ta koma da sauri Haisam ya ce, "Intisar, wa ya sa ki kuka?" Sai da Aliyu ya sha murri kamar ba shi ke dariya ba yanzu. Ta girgiza kai ta ce ba kowa, sannan ta maza ta bar wajen. Zainab na zaune a falon su Intisar suna kallo. Intisar na kwance wayan Zainab ya ƙara. Ta ɗaga, masifar da take ta yi ne ya sa Intisar ta miƙe zaune tana ta kallonta har ta gama ta kashe wayan. Intisar ta tambaye ta wane ne, cikin fushi ta ce wannan gantalallen da nake gaya miki ne. Tun ranar na yake sintirin zuwa gidan nan, na ce ya rabu da ni bana yi ya ƙi saurara na. Wannan wani irin jaraba ce? Intisar ta taɓa baki ta ce ai duk haka suke kamar mayu, sannan ta miƙe ta ɗauke kwaf ɗin da ƙanwarta ta sha complex ta fita da shi tana taya Zainab mita. Tana fita ta hanyar gate ta kwagan shi a ta yi masa iso har wajen Inna. Ta yi sallama, Inna ta amsa daga can ƙuryar ɗaki. Ta shiga tana cewa Inna baƙo kika yi. Inna ta ce ba don Allah daga ina, ga nan zuwa. Intisar na ‘yar dariya ta ce saurayin Zainab ne. Inna ta saki kabbara daga cikin ɗakin tana cewa ga nan zuwa, ya shigo don Allah. Intisar na dariya ta juya za ta fita ta yi masa iso zuwa falon. Suka haɗa ido da Aliyu da ke gefen kujera a zaune yana danna laptop. Wani mugun faɗuwar gaba ya zo mata, ita bata ma gan shi ba. Wani irin kallo ya mata yana girgiza ƙafa ya haɗe girar sama da ta ƙasa. Jikinta sanye ta ce ma baƙon ya shigo, ya shigo yana godiya ya miƙa Aliyu hannu suka gaisa. Aliyu ya ɗan saki fuska, Inna ta fito ta dinga wangale baki tana masa sannu da zuwa. Kusan duka lemukan firij ɗinta ta dire masa a gaban shi, sannan ta zubo mishi cincin da alkaki tana cewa cika ƙoshi yaron nan, nan ma gidanku ne, ai Zainab jika ta ce, ni na haifi ubanta kamar an baka ita an gama kaji ko. Godiya ya dinga yi shi ma yana murmushi. Intisar kuwa dama tuni ta nemi lungu ta zauna tana satar kallon Aliyun da shi ɗin ma satar kallon ta yake. Suna haɗa ido ya galla mata rara ta miƙe jiki a sanyaye za ta bar falon. Inna da ke ta faman zuba da Abdulrahman ta ce a ina zaki? Ta ƙirƙiro murmushi ta ce Zainab ɗin zan kira. Inna ta ce wa maza ki je ki kira min ita ‘yar ƙwalƙuba. Ashe dama tana da ɗan santalilan yaro kyakkyawa haka ta ki gaya min, maza kira min ita. Ta fice da sauri tana yaƙi. Aliyu ya miƙe, Inna ta ce ina za ka malam bayan ka ga mun yi baƙo? Ya ƙirƙiro murmushi yana kallon Abdul ɗin ya ce ina zuwa yanzun nan ai zan dawo. Sannan ya juya da saurinsa ya fice. Wani tsaki ya faɗi ganin har ta yi kwana bai san ta fi sa wayo ba, dama ta san sai ya biyo ta don haka da gudunta ta yi sashen su. Tana shiga falon nasu Zainab ta ce ina kika je ina kiranki tun ɗazu, ki zo ga abu. Intisar ta taɓa baki ta ce kicin na tafi Inna ta kira ni fa. Zainab ta kalle ta ta ce a ina kika ga Inna? Tsakar gida tana neman ki. Intisar ta faɗi ba tare da ta kalli Zainab ɗin ba. Zainab ta miƙe ta yi sashin Inna. Intisar ta dinga dariya bayan ta wuce, ita ma ta rama abin da Zainab ɗin ta yi mata ranar da Faruk ya fara zuwa gidan. A hanya ta gaya Ali ya watsa mata rara ta kau da kai tare da zumburo baki ta yi gaba da sauri. Ya kwafa tare da cewa za ku ci ubanku gaba ɗaya ai, ke mai saurayi da mai kawo shi cikin gida dukkanku zan kama ku. Yara ba su kai ko ina ba amma sun san su aje samari. Shi da yake maganarsa don tuni Zainab ta ma kusa sashen Inna.
Da daddare Intisar ta je siyo musu table water. Momi ta aike ta, tana ganin Zainab ta saka gudu ta fice daga gate ɗin tana dariya. Zainab bata ko kalle ta ba, ta yi sashin su. Ta dawo riƙe da ruwa a hannunta ta shiga cikin gidan tana addu'a. Ta dawo riƙe da ruwan a hannunta ta shiga cikin gidan nasu. Tana addu'ar Allah ya sa Zainab bata nan. Mutum ta ci karo da shi a bakin gate ɗin, ta koma baya da sauri ta ga kowaye. Ta ja riƙe ta gamga shi wajen babu wuta kuma bata fito da torch ba. Tana jin kamshin turaren, ba sai an gaya mata kowaye ba. Ƙanƙame sa ta yi, jikinta na ɓari, tana cewa, "Wayyo momi na, mene kuma?" Tura ya shiga yi amma ta ƙi sakin shi, ta daɗa rungume shi gam tana mai magiyan ya yi haƙuri. Cikin murya kasa-kasa take roƙon shi ya rufa mata asiri kar ya doke ta. Bai ko saurare ta ba, cikin zafin nama ya fara ƙoƙarin ɓamɓare ta daga jikin shi. Amma hakan yake yiwuwa saboda irin riƙon da ta yi mishi. Jikinsa ya sanyi, ƙafarsa ya kasa ɗaukarsa. Murya can ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba za ki sake ni ba ko kuma sai na baki mamaki?" Ta ce, "Wayyo, duka na za ka yi." Jita ya ɗaga hijab ɗinta ya shige ciki. Cikin muryar da ba ta bace ta ce, "Na shiga uku." Da sauri ta sake shi daga rungumar da ta yi masa tana neman guduwa. Ya fusgo ta haɗe da ƙanƙame ta ya manna ta da bango. Kuka ta saki a ruɗe ta fara ƙoƙarin tura shi. Ya matse ta da ƙarfinsa, fuskarsa wuyanta tana jin numfashinsa, ta kicin kicin ta galla masa cizo a ƙirjin shi. Ya daɗa kankame ta kamar za su dawo ɗaya. Yana magana a hankali ya ce, "Wato ni sa'an wasan ki ka mai da ni ko?" Murmushin mugunta yake yi, hakan ya ƙara tsore ta, jikinta ya shiga ɓari tana cewa, "Dan Allah dan Annabi ka rufa min asiri, ka yi haƙuri." Buga bakinta ya da ƙarfi yana cewa, "Kar ki sake haɗa ni da Allah." Gyaran murya suka ji an yi daga can nesa da su. Ya sake ta da sauri tare da juyawa. Haisam ya gani zaune kan plastic chair, ya kau da kanshi yana kallon taurarin da ke sama. Jikin Intisar ya sanyi, ta gyara hijab ɗinta ta durƙusa ta ɗauki ruwan da ta ajiye a wajen. Tana sata kallon Haisam ɗin da har yanzu bai juyo ya kalle su ba, ta bar wajen da saurinta ta yi sashinsu. Ali ya ƙarasa kusa da Haisam ɗin yana cewa, "Ya ne?" Ba tare da Haisam ya kalle shi ba ya ce, "Nothing." Sannan ya miƙe ya bar wajen, ashe tun ɗazu yake wajen a zaune yana kallon duk abin da suke yi. Duk da bai jin abin da suke cewa ya ba, Haisam ya yi murmushi bayan ya bar wajen ya ce, "Intisar." Aliyu kan bin sa ya yi da kallo ya ɓace mashi, ya yi tsaki mai sauti ya bar wajen yana tunanin irin abin da zai yi wa yarinyar nan idan ya kama ta. Tun ba yau ba take mai haka ko da yaushe. Da ya rasa ta sai ta shige jikin shi ta rungume shi, gashi yau har sai da ta ci galaba a kan shi. To wai ma me haka? Ya hakan take faruwa? Intisar har washi gari jikinta a sanye yake. Ko Abba kasa zuwa gaida shi ta yi don ba ta son haɗuwa da Haisam. Har ta je Islamiyya ta dawo ba ta je gun Inna ba, sai da yamma Isan ta zo ta ce mata Inna na kiranta. Ta dai daure ta yi sashin innar tana addu'ar Allah ya sa ba za ta haɗu da Haisam ba, don ko tunanin Aliyu ma ba ta yi ba kamar yadda take na Haisam. Tana shiga falon Inna ta tarar da shi a zaune, kunya ya kama ta, ta ji kamar ta natse a inda take. "Ina yini ya Haisam?" Ta gaida shi ba tare da ta kalle shi ba. Ya amsa yana cewa, "Sai yanzu kika fito kenan?" Ta ƙirƙiro murmushi kawai ta ce, "Um." Gyara ɗaki ta yi ma Inna sannan ta ce mata tana zuwa za ta dawo. Hanyar gudu dama take nema, tana fita kuwa ya bi ta. Ta rasa yadda za ta yi har ya ƙaraso kusa da ita. "Me hana ki fitowa yau?" ya tambaye ta suna tafiya tare da ƙirƙiro murmushi. Ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Aliyu fa?" Ta zaro ido ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ta marairaice fuska da sauri ta fara magana ganin inda ya dosa ta ce, "Kaga ya Haisam, wallahi jiya aiki na aka yi shi ne ni a gate wai zai dake ni." Murmushi Haisam ya yi bai ce komai ba, hakan ya ƙara ɗaga mata hankali. Ta ce, "Allah da gaske nake ya Haisam." Ya ce, "Shi ne kika rungume shi kenan?" Ta zaro ido ta ce, "A'a, riƙe shi na yi kar ya dake ni." Suna shan kwana suka ga Aliyun zaune yana waya.
Yana ganin su ya kashe wayan, gabanta ya faɗi. Muryar tana karkarwa ta ce, "Ya Haisam, dan Allah ka raka ni, kar ka bar ni a nan." Ganin a nan za su rabu ne ya sa ta ce masa haka. Ya yi dariya ya ce, "A Aliyu dai zai raka ki, ni ba ruwana." Hannunsa ta kama tana roƙon shi, Aliyu ya bi su da kallo har suka wuce. Haisam na dariya ya miƙe ya yi tsaki ya ce, "Ikon Allah kaɗai ne zai sa ba za ki suma a hannuna ba idan na kama ki." Daga ita Haisam babu wanda ya kalle shi bare ya amsa mishi. Yau Juma'a tana zaune a falon su ita da Zainab suna hira bayan sun dawo daga dubiyar wata 'yar ajin su Farida da bata da lafiya. Kusan ƙarfe 5 ne na yamma daga Intisar ɗin har Zainab material iri ɗaya suka sa, purple da pink, sun yi kyau ƙwarai kuwa. Kulsum ma tana falon nasu tana cin abinci. Intisar da Momi ta ajiye wai ba ajiye mata abinci ba. Intisar ta ce ta ci nata don a ƙoshe take. Kiran wayar Faruk ne ya shigo wayarta. Ta daga suka gaisa sannan ya ce mata gashi a wajen Inna. Ta shiga ɗaki ta nemi izini gun mominta sannan ta fito ta ce ma Zainab ta raka ta. Zainab ta kalla mata rara sannan ta ce an ƙi. Intisar ta yi ‘yar dariya sannan ta ce, "Kar ki raka ni ɗin. To sai me, zo mu je Kulsum." Ta faɗi tana kallon Kulsum ɗin. Kulsum ɗin ta tura kwanon abincin ta ce mu je. Suka fice tare. Intisar ma Zainab ta nawa Intisar nawa Zainab dariya. Suna shan kwana Fadila ta kwaɗa ma ƙanwarta ta kira. Kulsum ta haɗa rai ta ce me? Umma ta leƙo tana cewa, "Don ubanki, ƙanwar uwarki ce ko ta ubanki wannan shegiyar?" Kulsum ta zumburo baki, uwar ta daka mata tsawa cikin ɓacin rai ta ce ta zo ta wuce. Dole Intisar ta kama hanyar sashin Inna ita ɗaya. Tana isa ta yi sallama, murya can ciki Inna ta amsa da ƙarfinta. Ta shiga falon tana addu'ar Allah ya sa ba surutunta na banza take yi wa Faruk ba. Tana shiga falon suka yi ido huɗu da Aliyu, gabanta ya mugun faɗuwa har ta manta last time ɗin da ta gan shi ita kam. Sanye yake da shadda fara ƙal, ashe dai sa Aliyu ana sa manyan kaya. Ta kalla Haisam ma da ke zaune a falon, shi ɗin ma shaddar ce fara haka ma Faruk ɗinta. Gaba ɗaya dai anko suka yi. Ta nemi gefen Inna ta zauna. Bata bari sun haɗa ido da Faruk ɗin da ke kallon ta ba. Inna ta ce, "Sai yanzu kuka dawo?" Ta ce eh a taƙaice kawai. Sannan ta gaida Haisam da har lokacin kallon ta yake, ya yi murmushi ya ce, "Lafiya ƙanwata. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?" Ta sunkuyar da kai tana shi ta ce, "Kai yayana, kullum sai ka zolaye ni." Sannan ta sata kallon Aliyu, kallon ta yake amma fuskarsa a haɗe. Ta ɗauke idonta da sauri ta dubi Faruk da ke faman kallon ta kamar zai cinye ta. Ta galla masa rara da wasa ta ce, "Wannan kallon fa." Dariya ya kashe mata ido ya ce, "Na ga kin ƙara kyau ne yau baby." Ta zaro ido tana kallon Inna da ta buɗe baki tana kallon su. Dariya suka yi gaba ɗayansu har da Haisam. Inna ma ta taya su. Aliyu dai ya mai da dubansa ga Plasma. Lalle yarinyar nan ta riƙa, ko gaishe shi ma ba ta yi ba. Faruk ya duba Haisam ya ce, "Big bro, please ka gaya mata dai. Saboda na makance akan soyayyarta kar ta watsar da ni." Haisam ya yi dariya sosai ya kalli Intisar da ke ma Faruk ɗin. Da gefen ta ya zauna ya ce, "Ina fatan dai kin ji abin da ya ce sister. Yana son ki sosai." Ta yar dariya ta ɗaura kanta kafaɗar Haisam ɗin ta ce, "Okay bro." Ta ƙarasa maganar ta tana sata kallon Faruk ɗin. Dariya suka yi gaba ɗaya. Haisam ya ce yana kallon Faruk, "Ina fatan dai yanzu ka fahimta." Inna da tuni ta hankami baki tana kallon su ta miƙe ta narai-narai da ido tana cewa, "Yau dai zagi na ake yi tun daga shi an canja magana. Kuma tun daga shi Ali bai ce komai ba, na san turancin nan da kuke zagi na kuke. Dan da yabo na kuke da tuni ya yi magana. Bar kawai na bar muku falon." Dariya Intisar ta ta riƙe ta tana cewa, "Ka ji mana wannan tsohuwar, mu soyayyar mu muke yi, dan Allah ki zauna." Inna ta ce, "La bari dai na shiga ciki, idan kun gama zan dawo." Faruk ya yi dariya ya ce Inna ta tsargu. Ya dawo gefen Intisar ya zauna yana mata wani irin kallo kamar maye. Kek ya ɗauka ya kai mata baki ya ce, "Buɗe bakin na baki ƙanwata." Ta harare shi ta ce, "Bana ci." Haisam dariya ya miƙe koma kan kujera ya ce, Ƙila dan dai ina gefen ku ne, amma na tashi, karɓi kayanki ke dai. Dole sai da Faruk ya tilasta mata ya sa mata kek ɗin a baki. Ta kau da kanta a kunyace kawai suka haɗa ido da Aliyu da ya zuba mata ido yana kallo. Gabanta ya faɗi ta ga ya kau da kanshi ya yi murmushi. Miƙewa ta da sauri tana kallon Faruk ta ce, "Ina zuwa minti 5, na ɗaura ba kicin." Ta miƙe da sauri ta fice, ta kinkimi takalminta ta ruga a guje. Tana fita kuwa Aliyu ya miƙe shi ma ya fice. Nan ma dai tsaki ya daɗa yi da ƙarfi yana huci, ya girgiza kansa ya bar wajen kawai. Ita kuwa tana isa sashen su ta shige falo, gaban tana faɗuwa, ta shiga wanka kawai. Ko da ta fito Zainab ta tafi, ta yi sallah sannan ta saka kayan baccinta ta jawo abincinta ta ci. Ta koya mai Isa na samin ɗinta. Sai uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.